A ci gaba da tattara sakamakon zaɓe na jihar Kano da aka gudanar a jiya 18 ga watan Maris ɗin da muke ciki. An fara tattara sakamakon zaɓe kamar yadda muka sanar da ku a labaran da muka kawo muku ɗazu ba da jimawa ba. Yanzu ma dai an ƙara kawo wani sakamakon zaɓen, inda Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida ya ƙara yi wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC fintinkau a zaɓen da aka gudanar na gwamna. Wannan sakamako da kuke gani sakamako ne na ƙaramar hukumar Rogo, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin jihar Kano, inda jam'iyyar APC mai mulki ta samu ƙuri'a 11,007, inda kuma jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 18,211, inda jam'iyyar PDP bata samu ƙuri'a ko ɗaya ba. Hakan yana tabbatar da cewa lallai jam'iyyar NNPP ta Abba Gida Gida ita ce akan gaba, kuma Abba Gida Gidan shike da alamun nasara a zaɓen da aka gudanar jiya. Inda dama faɗin jihar Kano sun riga da sun gaji da mulkin jam'iyyar APC. Don haka yanzu an fara tattara sakamakon zaɓe, inda wasu wurare ma daban-daban a faɗin jihar Kano suka dinga murna cewa Abba Gida Gida ya riga da ya ci zaɓe. To amma fa ba a nan gizo ke saƙa ba, sai abin da INEC ta sanar shine abin da al'umma ya kamata su yi murna da shi. Inda INEC ta gargaɗi cewa lallai fa al'umma su yi ƙoƙari su dinga duba shafin ta, domin a nan ne take ɗora sahihin labarai kamar yadda muke kawo muku. Wannan labarai yana zuwa muku ne daga wannan tasha ta Wata Alƙarya TV, inda kuma muka yi alƙawarin cewa lallai za mu dinga kawo muku abin da ke wakana a zaɓen gwamnonin da aka gudanar a faɗin Najeriya. Don haka wannan zaɓe da aka gudanar a jihar Kano ya ba wa al'umma mamaki, kuma wasu bai ba su mamaki ba, inda suke ganin Abba Gida Gidan dama da aka yi zaɓen shugaban ƙasa shi ya cinye 'yan majalisun tarayya mutum 18 da kuma sanatoci guda biyu. Don haka ba abin mamaki ba ne wancan masoya na wancan 'yan majalisun tarayya da kuma sanatoci, kuma da masoyan Abba Gida Gidan da masoyan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso su daru domin kaɗawa Abba Gida Gida ƙuri'a domin ya lashe zaɓen gwamnan da aka gudanar a jiya. Idan muka dawo tsakiyar birnin Kano kuma, har yanzu ba fara kawo sakamakon tsakiyar birnin Kano ba, inda nan ce mahaifar duka 'yan takarkarin guda biyu. Sai dai wasu suna ganin cewa jam'iyyar APC ba ta yi dabara ba tun a farko. Dama ɗan takarar da ya kamata ta tsare wanda zai kawo, wanda kuma karansa zai kai tsaiko, shine Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda ake ganin cewa shine wanda ba shi da kashi a gindi kuma al'umma suna son sa. Amma kuma jam'iyyar APC sai ta son kai ta tsaye da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda al'ummar Kano suke ganin cewa ya musu laifi a zaɓen da aka gudanar shekara ta 2019. Kuma an gudanar da wannan zaɓe ne da zaɓaɓɓen gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Abba Gida Gidan, inda a wancan zaɓen ma aka ga cewa Abba Gida Gidan ne nasara, shi da daga baya labari sha bamban. To a wannan shekara ma dai tarihi na neman ya maimaita kansa akan deputy gwamna, inda tuni Abba Gida Gidan yawa deputy gwamna Dr. Nasiru Gawuna, kuma ɗan takara a tutar jam'iyyar APC, fintinkau a yayin da aka gama kakkaɗa ƙuri'a. Yanzu kuma aka tattara su a mazaɓu, aka kuma kai su hukumar zaɓe na kowace ƙaramar hukuma, kuma baturen zaɓe na kowannen wannan ƙananan hukumomi suka fara bayyanawa. Ɗazu mun kawo muku yanda sakamakon ya kaya a ƙaramar hukumar Minjibir. Yanzu kuma ga sakamako nan na ƙaramar hukumar Rogo da ke wajen jihar Kano, inda nan ma dai jam'iyyar NNPP ta Abba Gida Gida ita ce ta yi fintinkau, kuma ita ce ake ganin cewa tana da nasara. Don haka al'umma sun ja hankalin 'yan takarar sauran jam'iyyu cewa duk wanda bai yi nasara ba ya taya ɗan uwansa murna domin a haɗu a ciyar da jihar Kano gaba. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar ɗora sabon sakamako ko kuma mun ɗora sabon labari da wasu abubuwan al'ajabi. Mun gode.